Manyan lauyoyi a Najeriya sun sha alwashin tsayawa Sheikh Abduljabbar Nasiru Kabara a kotu domin ƙarashe. Manyan lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam mutum 28 suna neman shawara na shiga Sheikh Abduljabbar Kabara shari'a. Lauyoyi daga sassa daban-daban na Najeriya sun sa turo takarda na buƙatar tsaya wa Malam Abduljabbar a kotu bisa shari'ar da ya fuskanta wacce gwamnatin jihar Kano ta sa shi. Rahotanni da muka samu daga makarantar Ashabul Kahfi Najeriya ta bayyana cewa zuwa yanzu aƙalla lauyoyi 30 ne suka nemi shawara na goyawa Malam Abduljabbar baya shari'ar da yake fuskanta. Lauyoyi sun ce ba sa buƙatar ko ƙwandala daga Malam, za su biya masa shari'a ne kyauta ba tare da biyan sisi ko kwabo ba. Sai dai ɗaliban Malam Abduljabbar sun bayyana cewa za su yi tankaɗe da rariya cikin lauyoyin da suka nemi buƙatar na tsaya shi Malam domin tantance wanda suka cancanta domin kiyaye yin kitso da ƙwarƙwata. Idan ba ku manta ba, ranar 15 ga wannan watan lauyoyin Malam Abduljabbar suka janye da wakiltarsa a kotu bisa saɓani da suka samu wanda Malam ya zarge su da cin amanarsa. A cikin lauyoyin da suka nemi tsaya wa Malam Abduljabbar a kotu akwai masu muƙamin SAN. A cikin lauyoyin da suka nemi tsayawa Malam Abduljabbar a kotu akwai masu muƙamin SAN da manya-manyan lauyoyi daga ko'ina a sassan Najeriya, kudu da arewa.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar.